Yi tunani da kyau, anya za mu tsira a yadda muke a yanzu a wannan rayuwa? ₦200 ta yi girma da yawa wajen ba da sadaka a masallaci, amma ta yi kaɗan ƙwarai a lokacin biki ko hidima. Minti 60 na zikiri a masallaci ya yi yawa sosai, amma minti 90 ya yi kaɗan ƙwarai a wajen kallon ƙwallo. Awa 1 ko 2 a masallaci don ɗaukar karatu ya yi yawa, amma mukan ɓata awanni wajen kallon fina-finai. Ba da lokacin karanta aya 20 na Alƙur'ani ya ƙunci, amma mukan shafe kimanin awa 3 ko 4 muna karanta shafukan yanar gizo ko jaridu cikin farin ciki. Imani da gaskata labarun jaridu, amma sai kwane-kwane da shakka da tsabar tuhumar Alƙur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman in suka ci karo da son zuciyarmu. Karanta labarun dariya a Facebook ko WhatsApp, amma mukan kasa karanta ko layi ɗaya na posting akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Muna saka TV a gaba na tsawon awanni, amma muke kasa minti 15 muna ganin gabas domin ibada. Haddar waƙoƙi ba sa ba mu wahala, amma mukan ga wahalar haddar ayoyin Alƙur'ani mai girma. Ya jama'a, mu yi tunani.